Sharhinmu na biyu, ko kuma mu ce ci gaba dangane da sharhi kan abin da ya faru a jihar Kano. Wani abin al'ajabi wanda ya kama da almara da kuma fim, wanda aka hangi wata mata aure da ta hallaka wani matashi, wanda kuma ana ma ittifaƙin manajan ta ne ko kuma tare suke gudanar da business ɗin. Sai dai kuma an samu wata cakwakiya da tabka-tabkar aika-aika wadda ta kasance matar aure, kuma wasu na zargin cewa ma tsohon saurayinta ne. Babban abin mamakin da kuma kuskuren da ake gani, ita a matsayinta na mata aure kuma har mijin nata ya amince suke alaƙa da shi wannan bawan Allah da ta hallaka. Wasu dai na ganin cewa wannan abu akwai wata wato a ciki. Da lokacin da ake zanta da mahaifin wato Nafi'u Gorondo ɗin da aka hallaka, ya tabbatar da cewa akwai miyagun kuɗi ko kuma akwai damkuran kuɗaɗen da ke hannunsu na shi marigayin, kimanin sama da naira miliyan 25, da kuma suka kasa biyan sa. Ana zargin hakan yasa suka haɗa kai da matar domin halaka shi. Ita dai matar da ta shiga hannun 'yan sanda, Hafsat kenan, ta bayyana ma hukumar 'yan sanda cewa marigayin ya yi ƙoƙarin wato hana ta ta halaka kanta, shine daga bisani ita kuma ta huce a kansa inda ta halaka shi ɗin. Tabbas dukan mai hankali zai saurari wannan jawabi zai san akwai wani lauje a cikin naɗi, domin kuwa babu yadda za a yi wanda ya hana ka halaka kanka kuma ka zo ka ce shi ka halaka shi. Tabbas akwai wani abu, idan har bincike ya zurfi za a iya gane wasu abubuwa. Mahaifin dai yaron ya tabbatar da cewa bai gamsu ba da yanayin yadda aka bashi saƙon wato mutuwar ɗan nasa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya fara zargi da kuma yanayin yadda ya kalli fuskokin uwayen gidan ɗan nasa, ma'ana dai matar da kuma mijin nata. Bayan da suka hallaka shi ne kuma suka yi ƙoƙarin lulluɓe wannan gawa da kuma wato nuna cewa ba wai halaka shin suka yi ba, ga abin da ya faru. Kuma wanda aka kira domin wankar gawar, mai gadon su, shi ma dai ya faɗa cikin zargi, wanda yanzu haka gaba ɗayansu suna hukumar 'yan sanda ana ci gaba da gudanar da bincike. Wato CP Gumel dai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, ya tabbatar da afkuwan hakan, inda kuma ya tabbatar da cewa akwai buƙatar wato dogon bincike game da al'amarin. Bayan dai kammala bincike ake sa ran za su girbi dukan abin da suka ƙunsa ko kuma suka aikata. Wannan shine karo na biyu da muka kawo muku ƙarin bayani dangane da wannan al'amari. Za kuma mu ci gaba da bibiyar wannan kes domin bayyana muku gaskiyar abin da ya faru tsakanin wannan mamaci da kuma waɗannan ma'aurata da ake zargin sun hallaka shi bisa wani raɗin kansu ko kuma bisa kuɗi da ke tsakaninsu. Wasu kuma na ganin cewa an yi dai abin ne wato a lulluɓe, har yanzu ba za a iya tabbatar da gaskiyar al'amarin ba, amma dai bincike ne kaɗai zai iya bayyanawa. Duk da yake dai ita ta amsa laifinta na cewa ta hallaka shi ba kuma tare da wato taimakon wani ba, sannan kuma zuciya ce kawai ta ɗebe ta, tana nufin cewa ba cikin hayyacinta take ba. Wannan dai shine aika-aika za a iya cewa kusan ta uku a kwana-kwanan nan da tafi jan hankulan mutane.